Littafi Alƙawarin Jini, kashi na 30. Nasihata: kada ka yi dariya sai da dalili, ɗan uwa ko ‘'yar uwa. Kada ka shiga cikin abin da bai shafe ka ba. Kada ka tambayi abin da baka da buƙatarsa. Kada ka zauna da wanda baya ɓoye sirri. Kada ka yi maganan da bata da amfani a ko'ina. To shi kenan, da yawa. Da yawa daga cikin matsalolinmu su suke raba kanmu. Matsalolin da suke raba kanmu kuma to ɗayan biyu ne. Ko abin da ake nufi ba mu fahimce shi ba, ko kuma wanda muka fahimta ɗin ba shi ake nufi ba. So don haka a nan kira na mu kyautata wa ‘'yan uwanmu zato a kowane lokaci. Ha, na Hausan mutanenmu, yaren shanu, a kowane lokaci. To shi kenan, mu kyautata wa ‘yan uwanmu zato a kowane lokaci. Sannan mu nemi ƙarin bayani akan abin da ba mu gane ba, wannan shine abin da zai fishe mu. Ba matsala ba ce idan kana bin Allah sau da ƙafa amma ba ka samun biyan buƙatarka. Tabbas wata rana za ka samu biyan buƙatarka. Babbar matsalar dai ita ce kana saɓon Allah amma yana baka duk abin da kake so. To wata rana idan ya damƙe ka fa, wallahi babu mai karɓan ka. Don haka mu yi nazari ‘yan uwa. Wannan su ne ɗan takaitattun tunatarwarmu na yau a cikin littafin Alkawarin Jini kashi na 30. A halin yanzu fa gangara kawai muke ta yi a cikin labarin Alkawarin Jini wadda ya samu rubutowa daga Hauwa Muhammad Usman. Ni kuwa mai nishaɗantar da ku kullum da koyaushe wadda kuka fi sani da Ɗan Hamza na karanto muku shi nake cewa ai sauraro lafiya. Rayuwa kenan, komai sai a hankali. La mamma koran mu kike kenan? A'a, na dai fi so ku tafi ne, kada ku ɓata lokaci. Idan kuka ci gaba da zama jirgi ya tashi za ku biya ɓata lokacin da kuka sa su suka yi. Ba dan sun so ba haka mamma ta sa su a gaba har bakin mota. Yan uwa suka zo da suka zo biki, wasu daga ciki suka musu rakiya suna bin su da addu'o'i na fatan sauka lafiya. Sai da ta ga tafiyar su ta koma cikin gida tana murmushi haɗe da jin kewarsu. Motoci guda uku ne suka tafi da su da kuma uku masu yi musu rakiya suna cikin mota ɗaya. A yayin da Badra da Jannat da Zihari su ma suna mota ɗaya, sai ɗaya motar kuma Sultan ne a ciki da shi da Basam da Sadiq. Duk da Sabina ta so a ce tana tare da su Badar, amma ina, oga ya juye ya ce bai san da wannan batu ba. Dole kawai ya sa ta haƙura ta tafi tare da shi ɗin ba don taso ba. Sai da suka shiga motar ta ƙi kallonsa bare ma ta masa magana suka ƙariso filin jirgi, ba ta yi ƙwaƙƙwaran motsi ba. Duk da isowarsu da kammala komai da komai har shigansu jirgi bai fi rabin awa ba. A cikin jirgi kansa ma sai da suka kasance a zaune a ɓangare daban-daban, saɓanin Hamma da Sabina da suke bigire guda mafi kusanci da juna. Kuma har zuwa wannan lokaci da jirgi ke ƙoƙarin tashi sama bata yadda magana ya haɗa su ba, saboda ita burinta kawai ta zauna tare da ƙawayenta. Shi kuma fuskantar hakan ne kawai ya sa shi ɗin ma ya gimtse fuska, ya ƙi bata fuska bare ta ce za ta kawo masa wasa a harka. A haka dai jirgin su ya samu daman tashi, babu wanda ya magana da kowa daga cikin su. Tafiya ta yi tafiya, sun ɗauki tsawon awanni mai yawa suna tafiya a sararin samaniya, suna sheƙa tafiya cikin gizagizai. Nan fa jikunan mazauna jirgin ya fara yin laushi. A lokacin kuwa bacci ya fara kawo musu sumame. Ita kanta sarauniyar kurame da take gefen windo bata san lokacin da bacci ya sace ta ba. Shi ko yallaɓai mai nutsuwa da kwanciyar hankali, idan da sabo hakan ya zamo jinin jikinsa, ko gyangyaɗi ya kasa ɗaukar shi bare bacci. Yayin da yake jin yanayin nan, yadda cikin jirgin ya ɗauki shiru ne yasa kowa kawai sai waigawa yake yana kallon yadda mutane suke ta faman bacci kamar a gidajensu. Nan kuwa ya ga fiye da mutum biyar na mutanen jirgin nan waɗanda sun wulla zuwa duniyar bacci, wanda ba su yi bacci ba bai fi a lissafa su ba, fiye da kaso 5 kai. Kaso 5 cikin kaso 6 na mutanen jirgin sun yi bacci, saura kaso 1 ne. Nan kuwa murmushi ya juya ga abar ƙaunarsa ya mai da kallonsa gare ta, yana kallon yadda take wani wahalallen bacci saboda wuyanta da ya lankwashe. Bel ɗin jikinsa ya cire, sannan ya matso kusa da ita sosai ya kalli kyakkyawan fuskanta. Murmushi ya sake yi gentle, ya ɗan ɗora mata light kiss a saman lips ɗinta wadda suke ta ƙyalƙyali, lamarin da ya haddasa masa wani irin jin mugun feeling a kanta kenan wadda ya taso masa. Ya yi da na sanin aikata haka, duk da lokacin da Zai kusanci inda take. Shi kaɗai ya san me yake ji game da ita, domin yana jin muguwar sha'awarta ne ba kaɗan ba. Haka dai ya kasance yana daurewa ne, amma babu yadda zai yi. Dadi ya kasa fahimtar damuwarsa a yanzu kuma da yake ji kamar komai da komai ya zo ƙarshe, ji yake kamar kar ya ƙyale ta tunda ta zama mallakinsa. Amma kasancewar yana ganin su a cikin jama'a, jama'ar da babu tabbas a ce wai wani ba zai iya farkawa ba, ya san dole za su iya farkawa. Nan ya sa wa zuciyar shi haƙuri zuwa lokacin da za su sauka. Ya kura mata ido deeply yana ayyanawa a ransa komai ya zamo tarihi. Limshe idanunsa yana sakin ɓoyayyen ajiyar zuciya tare da murmushi bayyananniya, idanunsa na kanta. Sai da ya kalli bayansa da gefensa saboda gudun kada wani ya gansu, ya juyo ya kalle ta. Bacci take, amma a wannan karo a jikinsa take saboda ya gyara mata kwanciya. Wannan dalili ya sa ita ma baccin ya mata daɗi, ta ci gaba da juyi a jikinsa ba tare da ta sani ba. A ƙasan makoshinsa ya riƙo hannunta, ya riƙo waist ɗinta slowly, ya ɗan gotar da fuskarta daidai yadda zai iya aiwatar da abin da yake so. Yana kallonta da murmushi a fuskarsa kamar an ce masa idanunta biyu. Ya kai bakinsa saman nata, a hankali ya fara tsotson lips ɗinta, sannan ya ɗora mata kiss a goshi tare da faɗin, "Ki bacci lafiya, sleep tight, helpmate." Gyaran murya Sultan ya wadda yake bayan su. Su kuwa su Badara suna ɗayan hannun ne a santansu. A tare gaba ɗaya suka juya. Ya ce, "Ya dai malam, a dinga yi ana gimtsewa dai saboda a lura." "Saboda menene?" "Kada dai a ji kunya a gaban mutane." "Kunya akan halaliyan nawa?" Murmushi yayi kawai ba tare da ya sake ce masa komai ba, ya limshe idanunsa yana ci gaba da shakar kamshin turarenta mai daɗi da kwantar da hankali. Sake gyaran murya Sultan yayi a karo na biyu ba tare da ya hamma ya juyo ba, ya ce, "Ka faɗi abin da ke bakinka, magulmace kawai." A hankali ya matso dab da shi tare da bayyanar da murya ƙasa-ƙasa cikin raɗa ya ce, "Amma na ce ba za ka bani ƙanwar nan taka ko? Don na ga ta haɗu." "Fitinannen banza, ba zan bayar ba." "Haba yallaɓai, ka yi haƙuri mana, ka tausaya wa wannan bawan Allah." Ko kuma tuzuru ba, shugaban tuzurai ma zan ce. Eh, na ji, ko ma me za ka faɗa dai ba zan damu ba, ni dai ka amince ka bani ƙanwarka shine burina. "To shikenan, ka bari zan yi tunani." A raran wasa Sultan ya masa ba tare da ya magana ba, ya ci gaba da duba duba magazin ɗin da ke hannunsa yana murmushi, yayin da Hamma ya ci gaba da lallaɓa abar ƙaunarsa tare da fatan su sauka cikin salama. Takaitacce kenan. A gefe guda kuwa haka jirgi ya ci gaba da tafiya a sararin samaniya har ya sauka a birnin New York. Sabina bata farka ba, still tana nan a jikinsa, sai a time ɗin da suke, sai a wannan time, time to time dai tana gyara kwanciyarta. Shi kuwa wani lokaci da kanshi yake gyara mata. Zuwa lokacin duk wani sauran haƙurin da Hamma yake ji da shi, wadda yake ganin zai iya da dauriyan shi, duk ya ƙare. Ta masa rauni, ya nemi sauran kuzari da komai nashi ya gama ƙarewa, sai da ta kai shi ga komawa addu'a a kansu sauka lafiya ba tare da ya aikata abin kunya a gaban ƙannensa ba. Shi dai kaɗai yake jin abin da yake ji, ya san ba zai iya ci gaba da jurewa ba, kuma har ga Allah yana ji idan aka ce za a ƙara sama da wasu 'yan awanni to tabbas ba abin da ake gudu zai iya faruwa, shi kam zai gaza haƙuri. Da misalin ƙarfe 9 daidai agogon Najeriya, ƙarfe 9 na agogon Najeriya, wadda ya daidai da ƙarfe 3 kenan a agogon ƙasar US, wadda idan muka yi lissafi tazaran da ke tsakaninmu da su zai ba da adadin ratan awanni 6 ne. Jirgi ya sauka a katafaren filin saukan jirage wadda yake na babban birnin ƙasan na airport ɗinsu wadda ke cikin birnin New York City ɗin. Sannu a hankali jama'ar da ke jirgin suka fara saukowa, waɗanda nan nauyin bacci ya ɗauke su aka tada su suke buɗe ido biyu daidai lokacin da kowa ya hau kimtsa jikinsa saboda jirgi ya riga ya sauka har an buɗe ƙofar fita. A daidai lokacin da jirgi ya samu damar isowa, ita da kanta ta tashi ba tare da ya tada ta ba. Jinta kwance a jikinsa ne ya sa kawai ta buɗe idanunta da sauri. Ƙwace gashin kanta ta yi saboda gaba ɗaya a ƙirjinsa take kwance. Tunanin lokacin da ta shige masa kawai ta fara yi, nan ya fara son binciko lamarin ɗin a ƙoƙarinta na son tunowa, amma hakan ya gagara. Ya matso dab da ita a hankali ya ɗago kanta ta kalle shi. Hakan da ta yi ne ya tabbatar masa da ta farka, sannan tana so ta tashi. Idanunsa da ya zagaye ta da su ne ya sa Ta kasa komai, sai da ya ɗaga kansa ba tare da ya mata magana ba. A hankali ita ma ta miƙe a rikice saboda irin kallon da su Jannar suke binta da shi. Zubur ta miƙe ta nufi hanyar toilet wadda ke cikin jirgi. A hankali mutane suka fara fita cikin nutsuwa. Hamma tun da ta tashi bai samu damar motsi ba, yana jira ne ta fito saboda Hajiya Babban da har yanzu take fitowarta ne sa ya tashi. Bayan ya samu nutsuwa suka kamo hanyar fitowa a jere, wadda suka iske su duka suna jiran fitowarsu ne. Bayan an gama musu komai da duk wani cikin ɗin abin da za a yi, suka tattara kayansu da suka karɓi komai domin tafiya gida. A cikin mintuna kalilan suka iso asalin gidansu wadda ya kasance mai ɗauke da sassa daban-daban a birnin New York. Tun da suka shigo cikin gidan, a ɓangaren da suke Area 56 nan suka je, yadda tsarin unguwar yake da gine-ginen shi da komai ya kasance mai dogayen benaye ne, gurin gwanin burgewa. Suka ji suna matuƙar son tsarin gurin ɗin, daga Sabina har su kansu sauran 'yan matan, sai da suka ji gurin ya musu sosai, musamman da suka kasance wurin ya zauna shiru, babu wani damuwa, babu wani ruwan kowa da kowa, kowa harkan gabansa yake. Kallon tsarin gurin suke ta yi a hankali yayin da ta limshe ido tana shakar sassanyen iskan da ke busawa mai tattare da ni'imomi daga Ubangiji. Limshe idanunta ta yi tare da murmushi daidai lokacin da mai motar ya tsaye da su a wannan wuri da ke gefen katon ginin ɗin. Haka suka kasance inda ta samu damar buɗe idonta suka fara fitowa. Tana fita kuwa ta sake ɗaga kanta tana kallon gine-ginen wurin. Ita dai tunda take kallo da kalle-kallenta bata cika yin nisa daga cikin school ɗinsu ba a iya zuwanta wannan ƙasa, sai take gani kamar bata taɓa ganin gini irin wannan ba. Bayan an sallami kowa da kowa ne sun da suka kawo su, ita dai bata san me ke faruwa ba, tana kallon ikon Ubangiji da kallon gine-ginen da suke wurin wanda suke tsaye a gabansu, wadda yake hawa-hawa masu matuƙar yawa, inda ya kasance an yi shi ne da wani irin construction mai matuƙar kyau da glass baƙi. Abin ba a cewa komai. Daga can ɗan nesa kaɗan ta hango yadda tsarin wani gini da yake gefe da wani designing ɗin da aka yi mishi, wadda ya ba da wani irin step step masu kyau, har da wasu irin kwana suke da shi step ɗin nan. Abin da ya ƙara burge ta kenan, ba ƙaramin burge ta wurin nan ya ba. A gefe guda ta hango wasu shuke-shuke masu matuƙar kyau da ƙyalli. Sake ɗaga kanta ta yi a hankali ta kalli ƙololuwar saman ginin ɗin. Tsabar nisanta ne sai da ta ga yana mata juyi. Ta kalli sauran da suke gefe guda, ta gama hankalinsu bai kai nan ba. Kanta ne ta fara ji yana neman juyawa. A hankali ta sauke idanunta ƙasa dan kallon gine-ginen ne ya fara ji tamkar za su ruguzo mata a kai take gani. A ranta ko tambayar kanta take yi, ko ina ginin nan, ko ta ya aka yi aka hau aka yi wannan gini? Oho, ita dai ba za ta iya cewa ga yadda aka yi ba. Ta dai sauke kanta ta yi, ba za ta iya gane ko hawa nawa ba ne shi dai. Security da suke wurin suna nan a barbaje ta ko'ina, masu tsaron gurin su ma suna da matuƙar yawa, har ba za ta ce komai ba. Da yawa daga cikin mutanen wurin akwai mutane da dama. Haka zalika kuma gidan wannan unguwa ne na manya-manyan masu kuɗi na wannan wurin. Akwai gidan shugaban ƙasa wato Donald Trump da mafi wadda ya fi kowanne ƙololuwar nisa da gidajen gabaki ɗayansu. Nan suka wuce ɓangaren da ya kasance nan ne ƙorin ɓoye Allah wurinsu, inda suka je aka yi musu scanning, suka shige zuwa inda masaukinsu yake, za su je zuwa floor ɗinsu. Haka suka ci gaba da tafiya, su dai suna gefe ne, Hammada yake shi ne a kan gaba, shi yake musu jagora, su dai suna kallon ikon Allah ne kawai. Sai da suka zo 32 floor sannan suka tsaya. Kofa tana buɗuwa suka fice, ba su yi wata wata ba suka fara tafiya. Ba su yi tafiya mai nisa ba suka iso inda gidajensu yake. ‘Yan matan nan ba su san kan gari ba, suna ganin su a cikin wannan babban wuri kuwa suka tsaya kalle-kalle da tsare-tsaren wurin yadda yake. Abin da babu cewa komai. Babu wanda zai kalle su a matsayin ƙauyawa saboda yadda suka kasance, amma kallon ƙauyanci suke yi ma wurin. Gabaki ɗaya, ɗaya daga cikin gidajen da suke jere suka tsaya. Suna nan dai a tsaye a bayan Hamma ne. Bayan ya buɗe ƙofa suka shige ɗaya bayan ɗaya. Ƙaton falo ne wadda suka fara tararwa, wadda akalla zai ci setin kujeru an saiti 60. Kai, babban magana, me ne ma setin nan zai ci ba tare da wata matsi ba. Daga gefe guda kuwa akwai dining area wadda aka ajiye masa kujeru masu kyau da suka ƙawata wajen ɗin. A gefe ɗaya kuwa akwai Two bedroom da wani irin corridor da yake gefe. A ɗaya side ɗin kuma akwai kitchen wadda ƙofarsa take ta wajen dining area opposite da wurin ɗin. A opposite da ƙofar kitchen ɗin kuma akwai wani glass ne mai matuƙar duhu wadda ya mamaye wannan wurin fiye da ma bango guda na falon, wadda idan mutum yana nan zai iya hango gurare da dama ta cikin wannan wurin ɗin. Abin da ba a cewa komai, ya haɗu ba ƙaramin haɗuwa ba. Tsayawa faɗa yanayin tsarin gurin ma da yadda ya kasance ɓata lokaci ne, amma dai kam ya haɗu ta ko ina, ya gama tsaruwa har ba a cewa komai. Komai na more rayuwa akwai shi a cikin wannan gida. Bayan sun gabatar da sallolin da ke kansu ne cikin jam'i suka samu suka huta. A daidai lokacin kuwa Sultan sun gama shawaran zaman su Jannat a wannan wurin ɗin, ma'ana dai a ɗaya daga cikin ɓangaren gidan, saboda sun san idan suka bar su suka tafi, Sabina ba za ta taɓa jin daɗi ba. Wannan dalili yasa suka yi wannan shawara ba tare da sun sanarwa ko da Hamma ba. Su ma nan suka tsayar da maganan su za su zauna a guri guda a gida ɗaya, yayin da Sultan da kuma Sadiq shi da Hamma dama a nan za su zauna a cikin nashi ɓangaren ɗin, saboda gidan yana da matuƙar girma sosai, yana da matuƙar girman da zai ɗauke su. Sun gama shawarwarin su inda suka sake taɓa hira, sannan Sultan ya tafi gida. Idan sun ɗan huta zuwa anjima za su wuce kasuwa domin su dubo kayan amfani da za su yi amfani da shi. Sallama ya yi musu inda suka yi ficewansu, kowa yana janye da kayansa domin ya tafi ɓangarensa. Suna fitowa Sultan ya ba wa su Badraki ɗin ɓangaren da za su zauna wadda yake opposite da na su Sabina, su kuma suka nufi ɗaya ɓangaren ɗin wanda za su zauna nasu su ya su maza. Haka suka baza komai tamkar ba su taɓa haɗuwa ba, haka kowa kama harkan gaban shi suka shige, kowa da abin da yake. A ɓangaren Hammako, tun lokacin da suka zo tafiya carab Sabina za ta bi su. Shi ko gogon tun da suka shigo lokacin da suka gama sallah ko tari bai bari sun yi ba, kawai ya miƙe ya ba su guri, saboda shi dama ba mutum ne mai son surutu ko dogon hayaniya ba. Wannan dalili yasa yake ji ga baki ɗaya zaman da yannan ya takura a wannan lokaci. Lokacin da ya tashi tafiya ma har wani murmushin farin ciki yake yi inda suka yi sallama da su har sun kama hanyar fita. A lokacin ya hango ta tana niyyar ta tashi ta bi su. Wani kallon da ya mata a nitse ya sa ta ji jikinta ya yi sanyi. Za ki shiga hannuna ai. Domin ya fahimci dole sai ya saita mata hankali, idan kuma bai yi da gaske ba to lallai za ta ɓata masa shirinsa. Nan ya ɓata fuska, duk abin da take so ta yi to lallai kam za ta ja shi a ƙasa in har bai da gaske ba. Haka suka fice bai mata magana ba sai da ya bari sun bar wurin baki ɗayansu sun gama fita, ita ce kaɗai a baya tana ƙoƙarin fita ita ma. Ya ce, ina za ki je yanzu kuma? Juyowa ta yi da sauri tana kallon fuskan shi wadda yake a haɗe tamkar bai taɓa sanin wani abu wai ita dariya ba. Ita ma gimtsina ta fuskanta ita ce, bin su zan yi mana, ba tare muke ba. Murmushi ya yi tare da faɗin, idan kika bi su ki je ki musu me? To gani ne ai tare muke, ko a can school ɗin mu ma tare muke, bare kuma a nan a gida. A hankali jinjina kansa tare da sake ƙare mata kallo mai tattare da saƙonni, sannan ya taso ya nufo inda take. Tun da ya tinƙaro ta gaban ta ya ci gaba da faɗuwa har lokacin da ya iso dab da ita, ya riƙe hannunta sosai da sosai ya ƙare mata kallo. Mu je ko? Yana sake binta da kallon ƙasan ido. Ƙwace hannunta ta fara ƙoƙarin yi daga riƙon da ya mata, amma ina, ƙarfin ba ɗaya ba ne. Ni fa malam ka sake ni, bin su kawai zan yi, ai tare da su nake. Murmushi ya mata mai sauti ƙasa ƙasa ya ce, lallai kam ki yarinya ce, idan ban da shirme irin naki irin na yarinta, ko cewa aka yi ki je sai ki je, har da wani zaƙewa wai za ki bi su. To ki bi su ki je ki musu menene a can? To ni nan ɗin idan na zauna me zan yi? Na ga dai a can ɗin nake, inda suke kuma zai ishe mu dukanmu, ba sai mun zauna a can ba. Gida ya ɗage sama tare da kallonta, yana kallonta yana nazarinta, ya yi ribas da ita. Ta rasa me za ta yi, wai in ta zauna a nan me za ta yi? Kufa ya yi a ciki ciki shi kanshi ba tare da ya bari ta ji ba. Ya sake magana a zuci tare da faɗin, da sannu zaki ga abin da zaki yi a nan, zan gwada miki abin da zaki yi in kin zauna. A zahiri kuma sai ya murmushi kawai tare da cewar, kin tabbata ba abin da zaki? Kwarai ko ba abin da zan yi. Jinjina kai ya sake cikin gatse ya ce, to shikenan, you can go. Juyawa ta yi kamar za ta kamar yadda ya ce mata ta tafin kuma cikin mamakinsa kawai sai ga ta kama hanya za ta tafi. Fisgo ta yi da ƙarfi wadda ya sa ta faɗo jikinsa cike da tsoro. Shi kuma Ya saɓe ta a kafaɗa kawai tura ƙofar ɗaki da ƙarfi tare da haɗa rai sosai, domin ya fahimci sai ya nuna mata waye shi kafin ta samu nutsuwa. A hankali ƙofar ɗakin ya koma ya rufu, saboda ba ta da wani ƙaran da zai tayar wa mutum hankali, duk da dai da ƙarfi ya rufe ta. Idanunta ne suka ta fara kikiftawa cike da tsoron yanayin da suke ciki. Shi kuma ganin ta birbirce ta rikice ne yasa ya sassauta muryarsa cikin kwanciyar hankali da hikimar zance ya ce mata, "My lady, wato kin sallama ni kenan har kike ƙoƙarin guduwa ki bar ni ne ɗaya ana?" Girgiza masa kai ta yi cikin alamun tsoro da cewar a'a. A hankali ta haɗe wani irin yawo, sannan ya sake cewa, "To me yasa kike so ki tafi ki bar ni? Har kin manta da cewar ke ɗin matar aure ce kuma matata a yanzu?" "Ban manta da cewar ni matanka ba, kawai dai ina son bin su ne in zauna tare da su tunda na saba zama da su." "To me yasa kike tunanin zaki ƙaurace mini alhali kin san a yanzu ne lokacin da ya kamata mu kasance tare da ke?" Mai da kanta ƙasa ta yi tare da wasa da yatsun hannunta, bata san takamaiman amsar da ya dace ta bashi ba. Yana ganin ta yi haka ne ya san da wuya ta sake masa magana, shi ma kawai ya rufe batun da cewa, "Mu je ki taimaka mini na yi wanka, mu tafi mu kwanta mu huta gajiya." Ya yi maganarsa tare da riƙo hannunta yana janta suka fara tafiya. Saurin ƙwace hannunta ta yi tare da ja da baya, ya juyo kaɗan yana kallon ta kafin ya samu damar tambayanta menene kuma ya faru. Ƙiƙƙifta idanu take tamkar mara gaskiya tare da ɓoye hannunta a baya, ganin kamar yana niyan kamo ta. "Ni ba sai na yi wani wanka ba, na yi wanka na kafin mu zo." Murmushi yayi ya ce, "To shikenan, ai na san kin yi wanka, so nake ki sake wani wankan yanzu saboda zai taimaka miki wajen warware miki gajiyan da kika kwaso." Girgiza kanta ta ƙara yi tare da ja da baya kamar wacce take shirin zurawa a guje. "Ni fa bana so ne, bana son yi ne, ka je kawai ka yi abinka." Duk yadda Hamma ya iya ƙoƙarin shi domin ya shawo kanta a sauƙi, abin ya gagara. Dole sai da ta kai shi bango inda ya ɓata rai ya nuna mata inda yake tsaye, muddin bata zo ba toranta zai ɓaci. Cikin fushi ya ce, "Ke zo nan." Sake maƙale kafaɗanta ta yi, idanunta sun yi raurau, tana shirin yi masa kuka. Tausayinta ne ya kama shi game da tsumammiyar soyayyar da suka fara neman kama shi. A hankali ya taɓe baki, sake tunowa da in har ya biye ta, in ya biye wa tausayin da yake ji, to lallai zai iya rusa rayuwar shi shi a haka. Ƙarshe kuma zai ji jiki ba kaɗan ba. Sake kiranta ya ta sake maƙale kafaɗa, wannan karon fuskanta cike da wani mugun tsoro ne. Sake haɗa rai yayi wanda ya sa duk abin da yake takawa gudun yake takewa gudun kawai kar ya abin da ba shi ba ne. Sai kamar bai gane ba, duk da dai ya samu ɗin ta zo. "Ki zo na ce, me zan yi miki ne da kike tsoro na?" Allah Allah take, "Ni dai kawai ka bari, ba zan zo ba. Haka kawai sai ka ce in zo in zauna da kai bayan ga ƴan uwana a can." Limshe idanunsa ya tare da ƙara buɗe su akan ta ce, "Idan kika bari na buɗe idanuna ba ki ƙari nan ba, za mu samu saɓani ba kaɗan ba." Bata iya sake masa musu ba saboda jin yanda ya rantse mata. Ba tare da ta yi musu ba saboda ta ji ya rantse mata, ta taho kamar yadda ya ce, saboda ita duk yau ganinsa take tamkar wani dodo, abin tsoro ya zame mata. A hankali cikin mutuwar jiki ta iso gabansa ta tsaya, duk da kamar ba ta son hakan ɗin. Sai ta tsinci kanta da faɗin, "To gani." Cikin muryar kuka. Ajiyar zuciya ya sauke a hankali, ya buɗe idonsa tare da sauke su a kanta, hannunsa ya miƙa mata, fuska babu wadataccen fara'a. A nitse ta riƙe hannun shi suka juya suka bar wajen, sai da ya kai ta har bedroom ɗin bayan ya sa ta ta yi wanka, sannan ya sake fita ya bar ta. A falo ya koma ya ɗauko mata kayanta, ya nufi gurin shiryawa inda ya ɗauko mata kayanta. Tana ganin ya shigo ta yi saurin miƙewa, domin tun da ya fita ya bar ta bata motsa daga inda ya bar ta ba. A zatanta kuwa da ta ga ya fita zai ba da ta ga fitan shi bata kawo zai dawo da wuri ba. Kallon ta yi sama da ƙasa kawai ya girgiza kai saboda takaici da yake ji. Ba tare da ya mata magana ba kawai ya wuce zuwa can cikin ɗakin ɗin inda yake gefen dama. Ita ko da ta ga ya dawo ɗin, ta gan shi ɗauke da kayayyakin su, ta yi tunanin zai ajiye kayan ne kawai ya fita. Amma da ta ga ya danna wani ɗan madanni da yake jikin wurin kawai inda yake tsaye, ƙofa ne ta ga ya buɗu, wani haɗaɗɗen ɗaki ne a gefen shi. To ƙofan da ya buɗun kuwa wajen ajiyan kaya ne, ko in ce wardrobe ne. Sake baki ta yi tana kallon ikon Allah, domin ita tunda ta shigo wurin nan kuwa, tunda ta ga gado da miro, bata taɓa tunani akwai wani ma'adanin kaya a wurin ba. Ganin waɗannan ma'adanin kayan ne ya maida ita ta zamo 'yar ƙauye, bata taɓa ganin irinsa ba. Akan gado ɗora kayan ya fito da su, tana tsaye tana kallon sa.
Ya yi ta makala su a jikin hangansu, inda ya gama shirya su tsaf. Tana tsaye bata bar gurin ba, tana kallon sa. Ya matso inda take tsaye tana kallon sa, ya riko hannunta zuwa bakin gado, ya cire mata kayan da ke jikinta da gown ɗin da ke kanta. Tana kallon sa, ya sake haɗa rai ba tare da ya kalle ta ba, ya rago tsayinsa daidai kanta, ya dawo tsayinsu kusan ɗaya. Sauri riko hannunsa kawai ta yi tare da faɗin, "Wai me kake shirin aikatawa ne?" Hararen da ya mata ne yasa ta janye hannunta da sauri zuwa gefe guda, ta bar shi ya ci gaba da abin da yake ƙoƙarin yi. "Wai me nace ki ne da kika zo kika tsaya kina wani irin kallo na kamar kin samu abin kin samu sinima?" In kifta idanu ta ba tare da ta bashi amsa ba, shi yasa ya tsaya yana kallon ta shi din ma sai da ya maimaita mata, "Me nace ki aikata tukun kike tsaye?" Turo baki ta yi sannan ta ce, "Cewa kawai fa kai na yi wanka." "To shikenan, sai kuma aka yaya? Amma ke kuma sai kika yi me?" Cikin idanunsa ta tsaya tana kallon shi yayin da ta marairaice masa tamkar da gaske. Ganin dai da gaske sai ya tuɓe ta ne ta ce, "To da Allah ka yi haƙuri, zan yi wankan da kaina." Banza ya yi da ita ba tare da ya saurara mata ba, kawai ya ɗaga ta sama tare da faɗin, "Za ki cire kayan ko kuma sai na cire miki da kaina?" Cikin azama ta zare hannunta, bata bari ma ya kai hannunsa jikinta ba. Da taimakon Allah da ya mata, akwai kayan underwears a jikinta a ciki kafin hakan ɗin, akwai kuma brazier wanda da tuntuni ta sha kunyan kayan da suke jikinta nan. Kamar babu suke a jikin nan nata. Idanunta ta lumshe tare da matsewa gam, ta kankame jikinta saboda tsoron abin da zai iya faruwa da ita inda take tsaye a gaban shi haka. Kusan minti 2 idanunta na nan a rufe, ta buɗe idanu ta ji shiru. Ganin bai mata komai ba ne kawai sai ta gan shi yana tsaye a gefe yana kallon ta. Ɗaga mata gira ya kafin ya ce, "Me kuma kike wani kankame ido?" Girgiza masa kai ta yi tare da kallon gefe. Hararan ta ya ce, "Maza, ban faɗa miki bana son wannan girgiza kan ba ne?" Kasa magana ta yi saboda yanzu kan a tsorace take ganin idanun shi sun fara sauyawa. Dungure mata kai yayi sannan ya ce, "Ki je ki wanka yanzu nan ki zo, ina jiran ki. Idan kika tafi ki sake zama sai na sake isko ki kuma za ki ga abin da zai faru." Kwafa kawai yayi ba tare da ya ce mata komai ba, ya juya ya fice. Wahalallun ajiyan zuciya ta sauke har guda uku, ta yi saurin shigewa bathroom ɗin. Cikin bathroom ɗin shi ɗin kaɗai abin kallo ne, sai da ta gama kalle-kalle na ƙauyenci son ranta sannan ta fara wanka. A gurguje ta gama wanka ta fito tana mamakin gidan nan ba kaɗan ba, kasancewarsa a cikin wannan gini ne da ya kasance ko ina glass ne. A gefen gado ta tsaya ganin ya fitar mata da kayan da za ta sa. Da sauri sauri ta rarumo wayarta, layin Jannat ta kira, tana ɗauka ta ce, "Dalla malamai, mene wai na tafiya ku bar ni?" Ajiyar zuciya Jannat ta sannan ta ce, "To ya za a yi ba za mu bar ki ba? An faɗa miki yanzu matsayin mu ɗaya da ke ne?" Tsaki Jannat ɗin ta ce, "To ni dai da Allah duk ba wannan ba, ki fito yanzu gane nan zuwa, kin san dai ni ban san gurin ba." Magana ta yi tare da katse gira, a hanzarce ta fice domin kada ya fito ya same ta. Lokacin da ya ji fitar ta, takalmin kansa, wai yana jin fitar ta kuwa, takalmin da ya sa ba wani abin nan ba ne, takalminta mai tsini ne, sai riƙe su da ta yi a hannu wai gudun kada ma ya ji wucewanta. A saɗaɗe ta nufo ƙofar fita inda ta sake ajiyar zuciya. A bakin ƙofa ta ga Jannat tana tsaye tana binta da wani irin kallon mamaki. Bata tsaya kula ta ba, kawai ta wuce da sauri abinta tana yi tana leƙe-leƙe. Komai da take a cikin gidan yana kallonta. Cikin ransa yake ayyanawa, wai shin mutane ne wannan? Wai ta gama wayo kenan? Duk abin da suke yi su ɗin ma haka suke nan suna ta tafiyansu, suna ganin komai, mutanen waje ma haka. Zi Haris ne ta yi magana ta inda ta katse mata tunanin da take. "Princess, wai ma me kika zo yi a nan ne yanzu da kika shigo a da tsoron nan?" Juyawa ta yi ta aiko mata da harara cikin hayaniya ta ce, "Ban sani ba." Kallon juna suka yi tare da taɓe baki sannan ta ce, "Kar Allah ya sa ki sani, Allah kuma ya aiko da yaya ki gani." Bata kai aya ba kawai suka ji ƙararrawan ƙofa na ƙara. Juyawa Janna ta yi tare da faɗin, "Na shiga uku, Allah Ubangiji ka sa ya Hamma bai ganni ba." Ai bata rufe baki ba kuwa tana buɗe ƙofa ta gan shi a tsaye ya zuba mata mayun idanun nan nasa, hannunsa na cikin aljihun turozansa sai kamshi yake zubawa. Idanunta cikin nasa ta ga yadda ya aiko mata da wani mugun kallo, ya juya tare da faɗin, "Minti 2 na baki, ki dawo da ita kuma ki same ni yanzun nan." Bubbuga kafa ta fara yi a ƙasa saboda ta ga alamun lallai kam za ta iya shan kashi in ta yi abin da ba shi ba. Yayin da ita ma Hajiyar bubbuga kafa take yi, "Ni dai wallahi a gaskiya ba yanzu ba, hira fa na zo mu yi, Bai juyo bai ci gaba da magana. Idan kika wuce abin da na faɗa miki, za ki ga me zai faru ko? Shigewarsa ya yi cikin ɓangaren ɗin ya bar ta a tsaye tana kumburi, sai da ta ɗauki aƙalla mintuna 2 da ya ce sannan ta wuce tana ƙunƙuni ta kama hanyar fita cikin tsokana kamar waɗanda aka tusa su a tare suka ce, kuma dole ki je ba? Juyawa ta yi cike da masifa ta kalle su, sai dai bata ce musu komai ba ta wuce. Kwashewa da dariya suka ƙara yi har da tafawa. Wannan dalili ya sa ta yi saurin shigewa, bata sake waiwayen su ba. A falo ta tarar da shi kwance akan doguwar kujera yana kallon sama. Minti nawa na ce idan baki same ni ba? Bata kalli inda yake ba, ta yi ƙoƙarin zama tare da faɗin, minti 2 kace, nawa kuma kika yi? Agogon da yake manne a ƙaton wurin ɗin ta kalle shi, ta mai da kallonsa gare shi ta ce, ni ma ban san minti nawa na yi ba. Jinjina kai yayi tare da rufe idanunsa, a hankali ya miƙa mata hannu tare da faɗin, zona. Babu musu ta kama hannunsa ta zo har gabansa ta tsaya ta ce, to gani ai. Buɗe idonsa yayi kaɗan sannan ya sa hannu ya riƙo ta. Ya jawo ta zuwa jikinsa. A tsorace ta ɗago kai ta kalle shi. Menene kuma? Ya tambaye ta saboda kallon da take masa har ta fara girgiza kai, sai kuma ta ce babu komai. Taɓe bakinsa ya ce, da kyau, tunda babu mu je mu yi bacci. Kwantar da kanta ta yi cikin ƙirjin shi, zuciyarta na bugawa da sauri-sauri. Wannan dalili ya sa ta ce masa, a hakan za mu yi baccin? Ba tare da ya kula ta ba ya ce, a haka za mu yi. Wani irin yanayi ne kawai ta ji ya ziyarce ta, bakon al'amari, lokacin da ta yi saurin sauke numfashi. To shi kenan, duka duka anan zan huta. Mu haɗu a littafi na gaba. Tare suke.